Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 15. Jummalo ihu ta saka za ta fita, amma sai Sajan Aminu ya ɗauke ta cak zuwa bayi saboda wani irin ƙato ne murɗaɗɗe. Ihu ta cika makarantar tana kiran kakata ne, amma ba su kula ba har sai da suka dangana ta da bayi. A cikin kilas ɗin su Umma tana zaune ta gefen windo tana kallon ta. Umma, wace yarinya ba 'yar uwarku bace ba, saboda kamar a motar yayanku ta zo. Ba 'yar uwata bace, ban san ta ba. Umma ta ce dan ba ta son mutane su san suna da yan uwa a ƙauye. Adiya koma ta ta zauna dan bata yarda ba, musamman da ta nuna rashin gaskiya. Jummalo kuwa tana ihu amma ba su kula ta ba sai da suka fara mata wanka. Ihu da zaki kam ta yi shi har sai da muryarta ya rushe. Da ta san abin da za a mata kenan, da bata yarda da maganar Momi ta zo makarantar ba. Anan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Kanta kuwa bayan sun sanya mishi mai, sai su kanke gashin da ya dunƙule, duk da kuwa gashin irin mai santsi da warwara ne, amma saboda rashin tsafta da kula ya sanya shi fita hayyacinsa. Abin takaici gashi tana da gashin sosai, amma duk wanda ya kalli gashin sai ya amai. Da suka zo goge bakinta sai da suka ji kamar ba za su iya ba, saboda suna darjewa jini yana zuba. Makilin kusan ɗaya ya ƙare, amma bai hasken da suke so ba, saboda ya riga ya dafe. Ga abincin da ya zama gansa kuka a jiki. Sun samu sun yi mata wankan don babu dauɗa jikinta yanzu, sai dai bata yi haske ba, an dai cire datti. Kayan makaranta suka ɗauko mata bayan sun shafa mata mai da ƙarfin tsiya. Babu laifi sai ta fito 'yar makaranta da ita. Kallon kanta ta yi cikin kuka saboda gani take babu tozarcin da aka yi mata da yafi wannan. Jikinta kuwa zafi yake mata saboda darzarsa da suka yi. Insha Allahu wuta za ku shiga, mugayen azzalumai kawai. Ta ce daidai lokacin da Sister Lami ta miƙa mata sandal da socks. Rufe mutane baki mara kunya, a makarantar nan sai na koya miki hankali. Maza sanya sandal da socks ki je office. Ganin ta ki sanyawa tana murza bakinta da ta buge, sai ta janyo ta ta faɗi ƙasa ta fara ƙoƙarin sanya mata. Ganin haka Sister Ani ita ma ta janyo ɗaya ƙafar suka sanya mata. Janta suke da ƙarfi har suka isa ofishin principal, yayin da ya kalle ta ya ce, "Dube ki, kin ɗan yi fasali, me ake da mutum ƙazami?" Harara ta aika mata da shi saboda ba ta son magana, domin bakinta da suka gurje zafi yake mata, sannan da ta yi magana sai jini. "Ku je, zan kai ta primary one." "Okay sir," suka ce tare da juya suka tafi. "Ki biyo ni," ya taka mata tsawa yana faɗin haka. Binsu a baya ta yi tana ƙunƙuni har suka shiga primary one. Yana shiga yaran suka miƙe suka haɗa baki gurin faɗin "Good morning, sir." "Morning, how are you?" ya ce musu yana kallon su. "Fine, thank you, sir," suka ce suna kallon Jummalo da ita ma take kallon su. "Sit down, you have a new mate, sunanta Safiya Abdullahi." "A'a, ni fa sunana Jummalo. Ku kira ni Jummalo jikarta ne, domin na rantse duk wanda ya kira ni da Sahiya sai na karya mutum. Safiya za ku kira ta, sannan ku ringa koya mata karatu, ajin ku za ta zauna." Zara idan su suka hauyi jin abin da ya ce. "Sa wannan sa'ar da Hafsat ce, a kai ta ajin su, saboda ta girma a nan za ta zama maman aji," Faisal ya ce, suka kwashe da dariya. "Kai, ni ne son zauna da waɗannan ƙananan yaran? Ha ha ha, wasa kake, na rantse in ba so kake na ringa ɗaukar su na maka su da ƙasa ba, don tsabzan kashe yaro in har sun min dariya. Ke Safiya, ki nutsu, don wallahi kika cutar da wani sai na sanya miki duka. Ni fa ka daina kirana da Sahiya, Jummalo dai," ta ce tana hararar shi. "Kuna ji, ku ringa koya mata karatu. Anti, don Allah ki sanya ido, sannan ki ringa koya mata karatu." "Okay sir," malama ta ce tana kallon ta da take ta kumburi tana zagin sa. "Na rantse duk yaron da ya yi kuskuren cewa zai koya mini karatu sai na karya shi. Ki taɓa yaro a makarantar nan ki gani," ya ce mata tare da tsaki ya fice. Ganin za ta bi shi anti ta ce, "Ke Safiya, come and sit down." Tsayawa ta yi ganin ya rufe ƙofar, sai ta dawo ta rage saman windo tana faɗin, "Na rantse duk sai ne maganin ku. Har ke da kike ji da ƙiba kamar doya." Dariya aka kwashe da shi yayin da malamar ta yi musu tsawa. "Ba zan lamunci rashin kunya ba kuma zan mugun saɓa miki." Ƙunƙuni ta ta haye saman windo tana mamaki, wai yau ita ce a makarantar boko? Gaskiya mutuwar kakata ne ya kawo mata cikas a rayuwarta. Ganin haka sai ta ci gaba da karatun, burinta ta gama darasin lissafin ta fita. Jummalo tana zaune tana ta kallonta. Ko da aka kawo mata takardunta da fensil, kallonsa kawai ta ba tare da ta ɗauke su ba, domin a ganin ta ba su da amfani. Don riƙe fensil ba ta iya ba balle tana rubutu. To Jummalo dai jikarta ne an fara shiga wata sabuwar rayuwa.
Daga jimmalan yau mun ji ainihin sunanki Safiya dai. Sai na ce ɗaliba Safiya, Allah ya sanya ki tsaya ki iya karatu, in ji ni na Bilansi. Dan da yau an kawo ƙarshen kan Jimmalo da kuma rashin wanka. To shin za ta goge ta zama wayayya, ta zama student, ko za ta ci gaba da gidananci? Ku dai masu sauraro ku ci gaba da biyo mu, daki-daki za ku ji komai a gaba. Wannan ranar ba za ta ce ta koyi komai ba, domin hankalinta bashi akan ta koyan, musamman turancin da suke yi, wanda ya fi ɓata mata rai da tsanar bokan sosai. Ko da aka fita break, bata fita ba sai kayan da ta sanya da rayuwar da ta tsinci kanta, sai ta ji duk ta takura. Umma tana son ta kawo mata abin break, amma ƙawayenta sun zura mata idanu, so suke su gane da gaske 'yar uwar ta ce. Ganin haka sai ta faki idon su kawai ta kai wa auta ya kai mata. A lokacin da ya kawo mata kular, da sauri ta karɓa domin yunwa take ji sosai. Kallon ta yaran suke, ganin yadda ta kai hannu za ta fara cin abinci ba tare da ta wanke hannu ba. Anti Safiya, anti ta ce ba a cin abinci ba tare da an wanke hannu ba fa. Sannan ga cokali ki sanya ki ci. Aje kular abincin dai tana kallon Nadiya da take tsaye a gefenta. Ta kalli Nadiya ta ce, ke, karya ki zan in har kika ce za ki shiga gonata. A ƙauyenmu da maza nake karawa, don haka ban ga abin da zan samu ma a jikinki ba, domin ganin ki nake kamar yanzu aka haife ki. Jin abin da ta furta cikin zafi sai ta matsa da sauri tana zara idanu. Jamalu ta zabga tsaki ta ɗauki abincin ta fara ci hannu baka hannu ƙwarya. Kafin ta gama cin abincin duk ta ɓata jikinta. Uncle Yahaya, ka ga Safiya ta ɓata kayanta. Madansar ɗan ajin sai ya je ya gaya wa Uncle Yahaya, domin doka ce a makarantar duk wanda ya ci abinci sai an buge shi. Cikin zafi ya isa gurin ya yi mata bulalar da ya sanya ta miƙe za ta cikume shi da fara razana ya, amma kuma sai ya dake ya tsula mata bulalar iya ƙarfinsa. Ihu ta saka tana sosa bayanta, "Waya mu je gurin principal, san baki da kunya," ya furta tare da kama hannunta yana ja. Dukan da ya mata shi aka ƙara mata, da fara zagi ta ƙunduma musu. Jin hakan principal ya sanya sajan ya mata dukan tsiya. Duk dauriyarta sai da ta koka ganin yadda ya fasa mata baya. Kafin a tashi ta gama tsine musu, kuma ta rantse ba za ta ƙara zuwa makarantar ba. Aliyu da ya koma gida, Daddy faɗa ya mishi sosai cewa ne fa ka kai ta ya mata rijista na Islamiyya da boko. Daddy, ba zan iya dawowa da ita cikin motata ba. Ya zama dole ka san yadda za ka yi ka ɗauke ta a matsayin 'yar uwarka. Impossible, Dad, zan koma Abuja, ya ce tare da miƙiya jin faɗan da yake masa. Daddy haushi ya ji, ya haura sama, Mommy ce ta kalle shi za ta yi magana ya riga ta, "Please Mommy, don't say anything, zan wuce, ki mini addu'a." Allah ya tsare, ta furta gani yana musu da su. Yadda ta amsa san bai mata daɗi ba, amma tafiyar ya fi saboda ta san yana nan suna rayuwa a gida ɗaya wata rana zai kashe ta ne. Ɗakin sai ya wuce ya ɗauki jakarsa. Zaria, an damar ya riƙe da jakarta mai ɗauke da kayan kwana 2. Sun yi shiri tsab ita da Hanifa da kuma Mufida. Dama sun shirya tafiya za su yi wa kaftin bazata, tunda ya ce mata zai shigo Kaduna. Sai ta shirya zuwa Kaduna don ta yi masa kyakkyawar albishir ta samu masa yarinya kalar wacce yake so. Yarinya ce wacce ba za ta wuce shekaru 17 ba, hafizar Alkur'ani. Ita ta cinye gasar Alkur'ani na wannan shekara na ƙasa da aka yi. Dalilin da har ta yi masa hanyarta, mahaifiyarta ƙawar ƙanwar mamanta ne da take zama a Suleja. Labarin yarinyar ta ji suna yi, tana sha'awar tana da yaro ta aura masa kasancewar maƙota suke. Jin yadda take sha'awar tarbiyyar tata da kuma yadda ta fasalta yarinyar har ta gaya mata cewar burin yarinyar ta auri soja, duk da sanin wasu sojojin ba su da nutsuwa. Nan take ta yanke shawarar ta yi wa Aliyu maganar ta, amma sai ya mata alƙawarin zai daina kula matan banza, don haka take son su yi magana ta fahimta, kuma ba a cikin gidansu ba. Don ta san idan a nan ne da wani ya ji abin da take son yi, zai zama silar da mutanen gidan za su ƙara tsananta, musamman Hanifa da take ganin kamar kusancinta da Aliyu zai taimaka ta same shi. Tunda Mufida ta ji za ta je Kaduna sai hankalinta ya kwanta. Ganin ta samu hanyar da za ta yi maganinta ba tare da wahala ba. Don haka ana gobe ta je aka yi mata lalle da gyaran kai. Ganin haka Hanifa ta cika da bakin ciki domin ta san zuwan nata ba ƙaramin cikas zai kawo mata ba. Bata kira Aliyu ba ta gaya masa sai da suka kusa tasha. A lokacin da ta kira shi har ya shiga cikin motar da ya sanya jakarsa, ganin kiran nata sai ya fasa tuƙa motar ya ɗaga. Sallama ya mata sannan ya ce, "Antina, na yi shirin biyowa ta Zaria, amma saboda wata matsala ba zan zo. Kwantar da hankalinka, ka zo tasha ka ɗauke mu." Jin abin da ta ce sai ya cika da mamaki domin bata gaya masa za ta zo ba. "Anti, ina fatan ba yaran nan ba ne suka sanya ki zuwa, saboda wahalar da kansu suke. Gara ki gaya musu gaskiya, su je su samu waɗanda za su yi auren su, domin in har ne suke jira za su mutu ko babu aure." Jin abin da ya ce sai ta guntun murmushi tana kallon su.
Kwantar da hankalinka Aliyu, na zo maka da kyakkyawar albashin da zai sanya kai mini kyauta. Jin abin da ta ce su yi murmushi, anti, an samu kalan matar da nake so ne? Daɗina da kai ka cika ƙosawa, kai maza ka zo tasha ina jiranka. Ta kashe wayar kafin ya ci wani abu. Ganin ta kashe sai ya je wayar tare da kunna motar yana fatan Allah ya sa kalar matar da yake so ne ta samu. Ba tare da ɓata lokaci ba ya tafi zuwa tashar. A lokacin da ya isa suna tsaye suna jiran shi. Wani ya musu sannan suka fara tasowa zuwa gurinsa. Kamar yadda gaban Hanifa ke dukan tara-tara, haka na Mufida, kowace zuciya ta cike da sonsa da ƙaunarsa. Burin ta yi mata tarba na musamman, amma sai dai kamar kullum dan bata canza zani ba. Saboda girmamawa, fitowa ya daga motar ya karɓi jakarta. Fuskar ta ɗauke da murmushi ya ce, gaskiya kin mini ba zata anti, kin san har na shiga mota zan koma Abuja? Mamaki sosai tai, domin ya ce mata kwana 4 zai yi. Hala kiran gaggawa ka samu daga wurin aiki. Anti gara kiran aiki da tashin hankalin da na samu a gida. Subhanallahi, lafiya? Ya sana bakin sa yayi daidai lokacin da ya sanya jakarta a bayan mota. Za mu yi magana, saboda in har zan yi maganar yanzu, wataƙila na kasa tarbarki da kyau. Komai dai zafi maganin sa Allah. Ta ce daidai lokacin da ta shiga gidan gaba, ba tare da ya ce mata komai ba ya kunna motar. Sai a lokacin suka samu ƙarfin iya gaishe da shi. Dan waiwaya yayi, ya watsa musu banzan kallo ce, kuna lafiya? Don takaici Mufida bata amsa ba. Sai Hanifa ce ta amsa gwiwa ta sake. Mufida duk yadda take jin zuciyarta na ta farfasa saboda ƙaunarsa, hakan bai hana ta watsa masa harara ba, saboda ya cika ɗan wulaƙanci na ƙarshe. Hankalinsa a tuƙi yana hira da Anti Amarya har suka iso. A lokacin da suka iso, Momi tana zaune zuciyarta cunkushe da damuwa, ganin ya fushi ya tafi. Sosai take son ɗan nata da damuwa da rashinsa a kusa da ita, amma kuma gashi ya samu hutu, Jummalo ta kore shi. Nan take ta fara ganin rashin adalcin Hajiya da ta jajibo musu ita. Tana wannan tunanin ta ji hon ɗin motarsa, da sauri ta miƙe tare da yaye labulen falon. Ganinsa sai mamaki sosai ya kama ta. Har ya shigo ya fakin idanunta na kan motar, sai kuma ta lura da mutane a cikin motar kuma mata. Tana tsaye tana kallon su da tunanin su waye. Anta Amarya ta fito daga cikin motar, sannan su Mufida da Hanifa. Murmushi ya bayyana a fuskar ta ganin bakin da suka yi, domin yadda Anta Amarya take son ɗanta haka ita ma take son ta. Fuskar ta ɗauke da farin ciki ta fita zuwa harabar gidan. A lokacin Anta Amarya ta fito, sai kuma Mufida da Hanifa da suke ƙoƙarin fitowa. Zuwan ba ta amarya? Ai kya sanar da ni, duk da na san cewa ba dan ni aka zo ba. Murmushi ta yi tare da ƙarasawa gabanta, da gaskiyar ki momi, ba zuwanki ba ne. Amma kuma sai na kusa rashin sa'a, dan ya ce mini har ya shiga mota zai juya. Kin ga da sai ki zumuncin dole, ta ce tana kallon su Hanifa da suke gaishe ta. Lafiya lau, kun iso lafiya? A tare suka haɗa baki gurin faɗin lafiya ƙalau. Masha Allah, mu shiga daga ciki. Mufida take bin gidan da kallo cikin burgewa, duk da cewa wannan ba zuwanta na farko kenan ba. Sosai take son ta kasance surukar gidan, saboda ita a rayuwarta tana son rayuwar kuɗi, yadda za ta fantama ta yi rayuwarta cikin daula. Suna hira suka shiga cikin falo da momi. Aliyu yana riƙe da jakar anti amarya ya kawo mata kusa da ita. Kallonsa tai tana dariya ta ce, na gode soja mazan fama. Da su Hanifa ma ka bar musu suka shigo da shi. Kar ki damu anti na, kin san kin wuce haka wurina. Ni dai na ƙosa da kika ce za mu yi wata magana. Saboda bacin zuwa gida yanzu ma na yi nisa. Da ido ta yi masa alamu da ya daina magana za su yi sirri. Sai ta wayance da dariya tana kallon sa ta ce, haka ne ai zuwa mai dalili ne, saboda faɗa na zo maka. Gane abin da take nufi yayi, domin duk 'yan matan sun zura masa ido. Kowace tana burin a ce ita za ta takura masa yawura. Mufida ta san baya wuce 'yar mijinta, amma duk ta ƙosa ta samu ta sanya masa maganin. Don haka ta fara tunanin yadda za ta tsara filan ɗin. Aliyu hijira ya so ya mana, saboda mun ɗauki yarinya muna son mu yi aikin lada. An tamare ta kalle shi lokaci guda fuskar sai sauya, sai ta kalli momi da ita ma shi take kallo ganin ya haɗa rai jin abin da ta ce. Wannan yarinya ce ko kaftin? Ta yi masa tambayar tana kallon sa. Ita ce suka kawo, wai za su riƙe ta a gidan nan, ni kuma in har za su riƙe ta ba zan ƙara zuwa gidan nan ba, saboda na tsane ta. Wallahi ko tunani tana gidan nan sai na ji zuciyata tana tashi. Dariya mai sauti anti tai ganin yadda yake magana da gaskiyarsa, ta san cewa in har ya tsana abu to ya tsane shi. Mu kanmu bisa tirsasawar Hajiya ya sanya ta zauna a gidan nan, amma wallahi da na zauna da Jummalo gara a haɗa mana jarirai biyu na riƙe, gabaki ɗaya babu wanda ya isa ya sanya ta ta yi ko ta ji magana. Kakar ta yi mata wani irin tarbiyya mara kyau, ga ƙazanta, ga rashin jin magana, babu sallah ba salati. Inna lillahi, wannan wace irin yarinya ce?
Anti ta yi tambayar da mamaki. Za ki ganta, sun kusa dawowa makaranta, saboda yau aka sanya ta a makaranta. Na rantse duk bayan minti sai na kalli agogo zuciyata ta buga. Ikon Allah, gaskiya tana da rigima. Ta furta ganin yadda damuwa ya bayyana a fuskarta. Aliyu ƙaramin tsaki ya ja ya kalli 'yan matan da suke kallon sa kamar za su cinye shi. Sai kuma ya kalli lokaci ya sanya idanunsa a fuskar anti. Na ba su zaɓi, ko ta bar gidan nan ko na daina zuwa. In har suna son gani na sai su biyo ni Abuja. Anti, bari na je na watsa ruwa sannan na shigo, ya ce mata kafin ya jira amsa ya wuce. Mami ta yi ajiyar zuciya daidai lokacin da mai aiki ta fara kawo musu ruwa da drinks. Na kasa yanke shawara game da lamarin. Na cika ki da surutu, ga ruwa dai ku sha. Ta ƙarashe magana tare da ɓalle murfin ruwan tana zuba musu. Ba komai, kan ɗan gidana ne, dole na tsaya da komai na ji. Haka ne kuma, dan na san kowane zuwan wani abu za ku ƙulla, domin ban yarda da ku ba, amma ya kamata ki masu faɗa, a samu a aure a bar maganar. Yadda mutuwa ke wub da mutane ya tsaya ruwan ido, kowace mace ce ba ta yi masa ba. Insha Allahu zai lokaci ne, domin aski ya zo gaban goshi. Anti Amarya ta ce tare da karɓar ruwa. Momi, ina Nusaifa, ko tana school? Hanifa ta yi tambayar ganin bata ganta ba. Yau ba su da lecture, tana cikin bayi wanka ta shiga bayan ta jima da shiga. Yau ba su da lecture, tana cikin bayi wanka ta shiga domin bata jima da shiga ba. Okay, ta ce tare da mayar da hankalinta kan wayarta. Bata jima da maganar ba Nusaifa ta fito daga cikin ɗakinsa da towel ɗauke, sai kuma hijab da ta sanya. Ganinsa cikin farin ciki yasa suka gaisa, sannan ta koma ciki don ta sanya kaya. Duk da Momi bata san da zuwansu ba, amma ta yi musu tarba ta musamman, domin kafin su gama shan ruwa da drinks aka cika gabansu da snacks. Sannan ta miƙe ta ce musu, bari na shiga na bayar da oda na abin da za a dafa. Gashi na ga lokaci ya ƙure gab da 'yan makaranta su dawo. Ok, mu je na taya ki, cewar anti tana ƙoƙarin miƙewa. Kai haba, kar ki damu. Akwai mai aiki, daga zuwan ki sai ki kama aiki, ki zauna ki huta. Zuwa yamma sai ki mana gudun kurna tun da kin zo. Ok, tom kenan, ta ce tare da koma ta zauna. Murmushi Momi ta yi ta shiga kicin ɗin sosai, jinin su ya haɗu da ita, domin akwai hankali da nutsuwa. Abinka da aikin gas babu jima aka gama kawo musu. Suna zaune suna ci, Aliyu ya shigo cikin shirin fita. Anti Amarya, zan fita, amma ba zan jima ba, wataƙila kuma na kai dare. Karki bacci domin yau za mu yi maganar mu. To shikenan, babu matsala ɗan gidana, sai ka dawo. Amma abinci fa? Ni Allah ya kyauta. Ko ruwan cikin gidan nan ba zan iya sha ba in har tana cikin gidan. Dariya ta ba tare da ta ce komai ba. Mufida da Hanifa sai suka kosa su ganta ganin yadda ya tsane ta. Kallon Momi yayi da take cin abinci, Momi, sai na dawo. A da lafiya, Allah ya maka albarka. Amin, ya ce tare da fita, yayin da 'yan matan suka raka shi da ido suna faɗin sai ka dawo ya kaftin. Jimmalo kafin a tashi makarantar ta yi mugun gajiya da zama, domin ita sam ba ta son a takura ta. Sosai ta ƙosa a tashi, duk da zaman cikin gidan ba daɗi yake mata ba. Amma ta gwammace ta koma ko ta huta da gwalangwalan ɗin nan yaren da ake mata tunda ta shigo cikin makarantar. Ga wani azababban yunwa da yake kwakularta, saboda tun da kakata ne ta rasu bata samu ta ci abincin sosai ba. A dalilin haka sai ga baki ɗaya hankalinta ba shi a makarantar. Tana takura har lokacin tashi yayi. Kallon makarantar ta yi yaranta ta yi mata kallon ƙarshe, domin ta saka ko sama da ƙasa za ta haɗe ba za ta je makarantar ba. Da aka tashi direba ya zo ɗaukar sosai, yaran suke kallon ta ganin yadda ta canza ta yi fasali. Babu wanda ta kalla a cikin su balantana ta tanka musu. Tunda aka tashi mota ta shiga ta kwantar da kanta da yunwa take ji sosai. Tunda suka doshi hanyar gidan sai kawai ta fashe da kuka. So take ta fara kuka tun yanzu yadda za ta tunkari Momi, don ta fahimci tana da saurin fushi. Direba ya waiwayo ya kalle ta zai magana, sai dai kallon da ta yi masa ya kau da kansa ya ci gaba da tuƙi. Domin shi ma zuciya yake ba shi da haƙuri kamar zawayi. Su Umma suna jin kukanta, babu wanda ya tanka don sun san ba za ta kula su ba. Ganin an buɗe musu gate bayan ya yi horn sai ta sake ɓare baki iya ƙarfinta. Mami da ke zaune da Anti Amarya falo suna hira, jin kukan gaban ta ya buga. Dama tun da ƙarfe 2:30 ta ɗan canza tana fargabar dawowarta. Ya salam, ta dawo, kina jin ta da kuka za ta shigo cikin gidan nan kamar jaririya. Ni kam Hajiya ta haɗa ni da bala'i. Ta furta tana jin kukanta har cikin ranta. Anti Amarya, Mafida da Hanifa sai suka zuba ma ƙofar idanu. Suna son su ga Jummalo da ta zamar wa mutanen gidan kaya a maƙoshi. Domin duk bayan minti sai Momi ta kalli agogo ta sako hirarta. Jummalo sai ta ƙara wage baki. Na rantse ko tsire ni za a yi, ba zan ƙara zuwa makarantar nan ba. Shegu mugaye masu zuciya arna.
Abinda ta furta kenan lokacin da ta shigo falon. Umma tsaki tai, burinta kawai ta shige ɗaki ta je ta kwanta. Kuma yau ta rantse sai dai a kai ta wani ɗakin ta kwana. Idanu suka zuba mata har ta shigo tana kuka. An ta amarya mamaki sosai ta yi ganinta domin ta ɗauka babba ce sosai. Musamman ganin yadda Aliyu yake tare da jijiyar wuya in yana maganar ta. A mayar da ni da magaran saboda na gane ƙarya kike mini, wayo kika mini aka kai ni makaranta. Mugaya sun cire min kayan da na gada gurin kakata kuma sun min wanka. Ta furta cikin baƙin cikin hakan tare da zubowar hawaye a fuskarta. Masha Allah, Ubangiji ya masa albarka domin sun biya ni. Jimalo, kin ga yadda kika yi fasali kuwa? San baki a wannan warin, yau zaki kwanan daɗi. Mami ta yi mata magana tana kallon ta. Ni kawai a kai da ƙauye, na fi son rayuwar ƙauye domin ba zan yi karatun bokon ba. Ta furta tare da zama gefen kujera. Yanzu ina littattafan naki? Mami ta yi mata tambayar da son kawai da zancen. A can na bar musu saboda ba shi da amfani a gurina. Na rantse ko na Muhammadiyya ne ba zan yi ba. Ballantana makaranta arna. To masu sauraro, bara mu dakata nan. Za mu da mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Bisalam, mun gode.